Shi wannan an ba kullum ba ne yake zuwa a kan wasali kaɗai. Misali, kamar inda aka zo aka ce hour. Idan mun duba wannan kalmar, ga ta nan tana da H ne a farko, sai dai ba za ka ce hour ba ko kuma wani abu kamar haka. Yadda za ka kira shi, na ce ka rubuta mini hour, musamman ma irin na agogo, za ka rubuta mini ne da hour. Amma wurin kira za ka yi kamar babu wannan H ɗin. Wannan yana ɗaya daga cikin ƙari a kan darussan koyon karatun Turanci, inda za ka ɓoye H wurin karanta kalma mai hour. Waɗannan kalaman suna nan kamar a ce honor. Wannan kalmar in ka zo karanta ta, kar ka ce hono, ka ɗauka kamar wannan H ɗin babu shi a wurin, sai ka ce honor. Ashe ba za ka ce hono ba. Yawancin mutanen da suke faɗa irin honorable ko kuma a ce maka honorary da sauransu, duka suna kira ne ba tare da sun ɓoye wannan H ba. Kuma asali yadda kiran yake, za ka yi kamar babu wannan H ɗin a wurin. Don haka ashe idan ina so in yi amfani da A ko N a wurin kalma kamar hour, ashe daga kiran zan ji cewa babu H a wurin. Kuma haka ma idan na zo sa wannan A ko an, ba zan zaɓi A ba, zan yi amfani da an, sai ya zama an hour, ma'ana awa ɗaya. Kada ka ce A dalili da kaga akwai H a nan, wurin kiran za a ɗauka kwata-kwata ma babu H a nan. Da fatan mun fahimta.